Samari, ku daina shaye-shaye, a rayuwar ku zai muku illa mai girma. Ina mata, ku daina shaye-shaye, ina mazaje, zai ba ku matsala kuma sai ku ankara. Ku daina shaye-shaye samari, yan uwana, ku daina shaye-shaye mata, ya fi daidai domin yana da babbar illa a rayuwar ku ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa, yan uwana. Ku daina shaye-shaye samari, yan uwana, ku daina shaye-shaye mata, ya fi daidai domin yana da babbar illa a rayuwar ku ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa, yan uwana. Da sunan Rabbi Allahu Jalla, a daina shaye-shaye, wanda ya yarda har muke sallah. A daina shaye-shaye. Zan wata waƙa na ɗauki bulala. A daina shaye-shaye. Kan 'yan shaye-shaye zan shela. A daina shaye-shaye. Allahu yarda da ni kar da in sha wahala. Tsaro baitukan ta sanadinsa a daina maye. Ku daina shaye-shaye samari, yan uwana, ku daina shaye-shaye mata, ya fi daidai domin yana da babbar illa a rayuwar ku ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa, yan uwana. Cikin lamarin abin takaici ne, a daina shaye-shaye. Uwa mata ka gansu sun ƙone, a daina shaye-shaye. Wasu matan aure ne kun gane, a daina shaye-shaye. Tarbiyar 'ya'ya a gunsu shirme ne, a daina shaye-shaye. Ki duba Allah 'yar uwar mu ki gane, shaye-shaye bai da amfani ko dai a rayuwa. Ku daina shaye-shaye samari, yan uwana, ku daina shaye-shaye mata, ya fi daidai domin yana da babbar illa a rayuwar ku ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa, yan Wani za ka gan shi kamar mutum cikin sutura, idan ka tona ba ka son kama ƙara. Kaya na maye duka gunsa ya tara, ga tara abokai don a sha a kuma ƙara. Wannan batun da nake ku zo ku saurara, da shawara a ciki da za ku ɗauka ku yi gyara. Ku daina shaye-shaye samari, yan uwana, ku daina shaye-shaye mata, ya fi daidai domin yana da babbar illa a rayuwar ku ga lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa, yan uwana. Mai yin shaye-shaye bai da mutunci a cikin jama'a, yayi asarar yanci, domin ya zaɓi rayuwar sakarci, ƙwaƙwalwa za ta dankare ta yi bacci, baya nazarin ta yaya zai yi fatauci, balle ya ba da tarbiyya, kun ji yan uwana. Ku daina shaye-shaye samari, yan uwana, ku daina shaye-shaye mata, ya fi